Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri ko kuma rahoto mai ɗauke da labarin abin ban al'ajabi. Wannan ma ya wuce a ce abin ban al'ajabi, domin kuwa uwar gidan shugaban ƙasa ne, Hajiya Aisha Buhari, wanda ta yi tsokaci da bakinta cewa tana roƙon 'ya'yanta 'yan Najeriya domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar duk irin abin da ya tunkaro su na ɓacin rai ko kuma na farin ciki. Da wannan ne take ganin tana cewa tana kira ga ɗaukacin 'ya'yana 'yan Najeriya, maza da mata, manya da yara, domin haɗa kan al'umma baki ɗaya, domin su zamanto masu ɗa'a da yin biyayya domin samar da al'umma ta gari, a inda take cewa tana da kyakkyawan manufofi game da 'yan Najeriya baki ɗaya, sai dai wasu mutane suna yi mata fassara ne irin fassaran ƙarfi, irin wanda bai dace ba. Don haka tana kira ga 'yan 'ya'yanta 'yan Najeriya, mata da maza baki ɗaya, domin su zama uwa ɗaya, al'umma ɗaya, da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance duk irin abin da ya tunkaro su. Don haka tana mai jan hankula da mutane su zamto masu ɗa'a da yin ladabi da biyayya a kowane irin al'amari da zai iya faruwa. Sannan tana roƙo ga 'yan Najeriya baki ɗaya da su yafe masu irin kurakurai da suka yi, da wannan su sani da wannan ma ba su sani ba. Ta ci gaba da cewa hakan ya biyo bayan cewa sun sani cewa daga yanzu ba za su sake maimaita wani abu da ya kama da irin wannan ba a karo irin na mulki. Don haka suna roƙon 'yan uwa 'yan Najeriya da su yafe musu dukkanin kurakurai da suka yi, da wannan su sani da wannan ma ba su sani ba. Da fatan 'yan Najeriya za su dubi halin da suke ciki. An sani cewa mulki wata izza ce ta Allah wanda yake ba wanda ya so a lokacin da ya so. Don haka su ma lokacinsu na iya shuɗewa a daidai lokacin da ba su yi tsammani ba. Sun sani lokaci ya kawo jiki. Don haka suna ƙara roƙo ga 'ya'yanta 'yan Najeriya, maza da mata, da su yafe masu kurakurai da suka yi. Da fatan kuma za a dubi kukansu a yafe masu irin kurakurai da suka yi waɗanda suke ganin za su iya. Domin kuwa an sani babu wani ɗan ƙasa na gari ko kuma ɗan Najeriya wanda zai ce ba shi da wani abun cewa a irin halin da ƙasa Najeriya take ciki a halin yanzu, musamman ma talakawa da suke da yawan ƙorafe-ƙorafe a wasu al'amura irin na yau da kullum. Don haka tana mai ƙara jaddadawa da ƙara roƙo na a yi masu yafiya da kuma yafe masu duk irin kurakurai da suka yi, musamman a kan mulki wannan da suke ciki karo na farko da.